Fita gudu.
Wasan mutu.
Ya kamata a ce.
Mu je daga can kuɗi hemi bakin. Kaga oga, sai tsallake.
Ka bi gefen su ne. Ba bayan NAPEP za ka bi. Motan malam ne, motan malam ne.
Ku buɗe hanya.
Hanya, hanya, hanya.
Barka dai.
Ofisa, ka ƙara sauri.
Hanya, hanya.
Hanya.
Hanya, hanya, hanya.
Nan za mu. Ai malam zai dawo nan motar, gara mun je su.
Ka dan samu ruwa ka sarara ke.
Wallahi ina nasara na.
Dan buɗa dan Allah.
Na gaban nan dalla ku dan matsa. Dalla. Dalla. Dalla dan matsa. Kai, matsa guri.
Ban takalmi.
Dan buɗa, dan buɗa kaɗan.
Assalamu alaikum. Malam. Assalamu alaikum.
Dan buɗa kaɗan.
Assalamu alaikum.
Mu haka. A moving bayan. Ya isa nan side ɗin ya isa. Another side ɗin, nan side ɗin ya isa. Another side ɗin ku taho. Ku taho, ku taho.
A riƙe hannu da Allah, a riƙe hannu. A riƙe hannu, kawai ku tsaya gurin.
Eh, mu dai a matsa mu ma mu ringa haskawa.
Kar ku yi yawa, kar ku yi yawa. Kar ku yi yawa, kar ku yi yawa.
Ana wuce, suna wucewa.
Allah biya ku, ɗan yi sauri da Allah, ɗan yi gaba, ɗan yi gaba.
Za shi ke ba.
Ba ku ba.
Ga waccan za su yi.
Ba abin zama? Ba abin zama ne?
Ya isa.
Ba zo da shi.
Ya isa. Ina kujerar ki, kujerar sa. Ina zuwa, za ta zo kujerar. Yawwa, ya isa haka. Za a kawo.
Ba malam.
Bismillah, ku ɗan tsaya da Allah. Abubakar, Abubakar yi baya.
Eh, yana wannan.
Ga su can su malam.
Okay.
Ta ina?
Sannan tsaya ta can, za ka fi jin daɗin ɗauka. Ko nan ɗin ya ma.
Ai can ɗin na kamar ya matsu, ana ta shigowa.
Yanzu a shigo da shi. Ku ɗan gyara ta nan.
Malam, ana magana, ana magana, malam.
Wani sai ya sa kafa a ciki.
Riƙe mun haka in gyara wani.
Ana magana, ana magana.
Allah nan nan, Allah ɗan yi baya.
Ruwa ce.
Ba kujera.
Bari, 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 bari.
Tare an da aka sa tare. To kudan fita, kudan fita daga wurin. Halin su fita, halin su fita. Halin su fita. Fita daga wurin, fita. Dan fita daga wurin, a fita daga wurin ne.
Ku fita a dinga raguwa ne. Kai ma ɗan
Baris, bara ka mu ƙara kwakwai. Wannan din ya yi sai.
A gama da wannan tukunna. Wanda ke ran mara can ya faɗi.
Sun ƙare.
A kamar ba
Da kan wannan ya ƙare.
Ɗaya mai tsawo, ya da faɗi, mai tsawo, mai tsawo, mai tsawo. Yawa, yawa.
Malam, bari a sa abin zama.
Akwai da yafa. Ina ɗayan da aka zo gwajin nan.
Bari za a ɗan fara saka haka a sa.
Kalli.
Hankali, tsaya, ina zuwa.
Kalli, kar su shiga gurin.
Shine.
Su ɗiba ta can a rinka miƙa.
To, shi ne. To.
Kalli.
Eh, na covering.
Sauke kafan can.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wani na so ya sa ƙasa. Ya cika ne. Wurin ne a cikin
Dan babu cobu. Babu cobu.
Ka kula da bayanka. Ka kula da bayanka. Ka kula da bayanka. Agaji. Kai mala gefe agaji. Ya rage. Sorry.
Duba ku Mansur, Mansur, Mansur ya bar gurin.
Mansur, ka bar wajen.
Ya bar gurin da duba ba zai iya ba.
Ba zai iya ba.
Shi ku anshe shi da Allah, ku anshe Mansur. Ku ɗauke shi a gurin kada ya faɗa. Ku riƙe shi.
Shafi'u.
Ku ɗauke shi.
Shugaba.
Fitar da shi.
Ko da hannu ka ɗiba.
Ba da hannu.
Ko ku gafara.
Ya hankali, ya hankali.
Banda nan.
To yi baya Mikdad, ya isa Mikdad. Mikdad, Mikdad ya isa.
Banda nan.
Zo gefe.
Banda nan.
Shi ma fito, Mikdad, fito, fito, fito. Fito waje, fita, fita waje.
Zo ta nan, zo ta nan.
A yi a hankali. Akwai roba yana baya, iya baya.
Hamza.
Idan an rage kai da hannu za a sa.
Eh, ba za a saki tebur ba. Ba na so su tashi kuran da yawa a nan.
Ga ruwa ai za a iya yayyafawa a kai.
Hankali da kafa. Gyara kafarka. Shugaba, ana magana, ana magana, ana magana. Shi ne kai a hankali.
Bar masa agaji, agaji, ba shi yayi, ba shi yayi.
Bashi, bashi, bashi. Shi ne hankali. To, tsaya mu tura maka da hannu, tsaya mu turo maka da hannu. Ku tsaya mu turo shi da hannu.
Kar ka sa hannu ana.
Tebur ɗin ne yana yin sama da yawa.
Ok, yayi kwana ko? Dan tsaya. Dan matsa kaɗan.
Ku dakata, ku dakata, tsaya.
Eh, kar ka riƙa.
Malam, malam.
Ya isa. Ya isa, sai dai hannu. Yawwa.
Ina bakin faɗin wannan?
Ruwan na bayan ka, dan matso da ruwan. Ruwan da yake bayan ka.
Injiniya ba yi. Injiniya ba yi. Ba ka ji. Na Salim, na Salim, ga wata nan. Salim. Masu wanke kafa kuɗin ɗan fito waje. Ɗan fito waje.
Shigo ta baya.
An fito waje, an fito waje.
Mu sha wahalar ranar nan.
Abu da za su matso nan kusa ne. Ok, dan buɗa, dan buɗa mana nan, dan buɗa.
Dan yi baya.
An yi baya saboda iska.
اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Allah ya ji kan malam, Allah ya karɓi bakoncinsa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske kabarinsa.
Allah ya ku yi shiru dan Allah.
Wannan jana'iza da muka zo na wannan baba namu, malaminmu, Allah ya gafarta masa, wanda mataimakin malam Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun ya sallace shi, kuma gashi mun taho wannan makwanci nashi na gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi bakoncinsa, jinya da ya yi Allah ya sa ta zama kafara gare shi. Da sakataren majalisar malamai ta ƙasa da kuma shugaban majalisar malamai ta jihar Filato da dukkan maluma da suka zo, ga sector commander, shi ma da shi muka yi wannan jana'iza, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga sakataren yaɗa labarai da dai sauran maluma.
Alƙali a ƙasa.
Ga kuma shi alkali Justice farar ƙasa da dai sauran maluma waɗanda suka halarci wannan jana'iza. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Don haka yanzu to, kafin mataimakin shugaban majalisar malamai Na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, ya gabatar mana da nasiha. Za mu saurari Barista Malam Aliyu Alhassan Sange. Muna fata Allah ya yi wa Malam rahma.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna roƙonka ya Allah, wannan bawan Allah a Sheikh Sa'id Hassan Jingir, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, kuma sa'i na ƙasa, kuma uban matasa, da muka zo masa wannan sutura, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Kuma muna roƙon Allah, malam da yake kan hanya, wato a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar malam a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ƙara masa taimako inda ya nufa wajen aikin ciyar da addinin Musulunci, wanda Rabitatul Alamil Islami ta gayyace shi meeting na emergency na duniya, wanda za a yi shi a Makka daga yau da daddare zuwa kwana ko biyu ko uku da za su suke zuwa. Saboda haka wannan aikin da kuka ga har an sallaci malam a Sheikh Sa'id Hassan Jingir baya gun, kai ka san wannan dalilin ya kai dalilin. Domin a jiya lokacin shan ruwa malam yake yin tsari cewa Sheikh Sa'id Hassan Jingir bayan ya zo sun gaisa, ya ce to lalle waɗanda za su riƙa lura da shi a asibiti, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza na kula da wannan ɗawainiyar. Kuma abin da aka yi wanda ya gabata na jiyarsa, ɗawainiyar da malam ya ɗauka da sauran bayin Allah nagari, har da shi kansa mai alfarma sarkin musulmi, Allah ya saka musu da alheri. Da 'yan kasuwa irin su Alhaji AA Rano, Allah ya saka musu da alheri. Na kan gaba malam Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Kuma ku dubi ikon Allah, duk da larurar da yake ciki, yana kwance a asibiti, cewa yake an fara tafsiri ko wanda har an tsara yadda za a yi ya fara tafsiri a Bauchi. Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir ya aika shugaban malamai na jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, ya ce ya riƙa kafin malam ya samu sauƙi. Kuma ya aika Malam Abdulrahman Hafiz ya je ya fara jan baki. To kun ga Allah maɗaukakin sarki abin da ya yi. Jiya ɗin nan da daddare muke wannan magana wajen shan ruwa. Allah ya karɓa wa malam, malam kuma da ya koma gare ka, ya Allah ka ji kansa, ka yi masa rahama. Shi ma mataimakin malam na ɗaya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun da yake tafsiri daga Gombe, malam ya ce a gaya masa inda hali ya zo ya shugabanci wannan al'amari. Kuma Allah da ikonsa gashi ya zo. Saboda haka mu saurare shi, Allah ya saka mar da alheri, ya ƙara mar imani.
Malam ya a zaunan kawai.
Malam, sannunmu da rashi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه واخلفنا خيرا منها.
آمين.
اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده.
آمين.
اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده.
آمين.
اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران.
آمين.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah ka ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa, ayyukan alkhairin da ya yi Allah ka sa mai a mizanin ayyukansa na alkhairi. Zuri'ar da ya bari Allah ka yi masu albarka, zuri'ar da ya bari Allah ka yi masu albarka, Allah ka kula da gidansa, Allah ka kula da bayan shi, Allah ka kula da bayan shi, Allah ka yi mai rahama. Su kuma su malam da suka yi tafiya muna roƙon Allah ya dawo da su lafiya. Sauran 'yan uwa da suka ba mu kyakkyawan goyon baya da haɗin kai, aka taho aka rako malam zuwa makabarta, muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da mutum 40 suka zo suka sallace shi, kuma kowannensu ya shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, to tukwicinsa shiga gidan aljanna insha Allah. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an wuce da gawa a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka yi yaban alkhairi akan gawar, manzon Allah ya ce wajabat. Aka sake wucewa da wata gawar, aka yi mummunar shaida a kanta, manzon Allah ya ce wajabat. Wani ya yi tambaya, ya Rasulallah, an wuce da gawar farko an faɗi alkhairi a kanta ka ce wajabat, an wuce da gawa ta biyu an faɗi sharri a kanta ka ce wajabat. Ya Rasulallahi, me ya wajaba a kan ta farko kuma me ya wajaba a kan ta biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda kuka faɗi alkhairi a kanta aljanna ta wajaba a kanta, wacce kuka yi mummunar shaida a kanta wuta ta wajaba a kanta, domin ku mutane antum shuhada'ullahi alal ardi, ku ne shaidun Allah a kan ƙasa. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, don Allah mu dubi gaba mu dubi baya. Mafi rinjayenmu a nan gurin, gani ga shi saktare Sheikh Aliyu Hassan Sange, ga Dr. Hassan Abubakar Dikko, duka ga mu a nan gurin. Mafi rinjayen sa'o'inmu da yayyenmu wayanda muka fara wa'azi tare da su duk sun koma zuwa ga Allah.
Allahu akbar.
Duk mafi yawancinsu sun koma zuwa ga Allah. Don Allah dukanmu kowa daga cikinmu ya yi ƙoƙari shi ma ya yi ma kansa tattali. Limisli haza falya'malul amilun. Allah ya gaya mana kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke doron wannan duniyar ko wannan ƙasar ya ma riga ya ƙare, ba cewa akai zai ƙare ba, ya ma ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. A wani gurin Allah ya ce kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimul ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwar da ake tsoro ake kakkauce mawa, to a kwana a tashi dai fa innahu mulaqikum, mutuwan nan za ta haɗu da kowa daga cikinmu. Thumma turadduna ila alimul gaibi wa shahadati, sannan a mayar da ku gurin Allah masanin bayyana da ɓoye, fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labarin irin abubuwan da kuka aikata. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafiran Larabawa suna gurin manzon Allah ya mutu su huta da wa'azi. Allah ya ce innaka mayitun wa innahum mayitun, kai ɗin mai mutuwa ne, su ma za su mutu. Saboda haka in ma suna gurin manzon Allah ya mutu su huta, to su ma ɗin za su mutu kuma za su koma zuwa ga Allah. Kuma a wani gurin Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fa humul khalidun. Ba mu sa ma wani mutum zai dawwama akan doron ƙasar nan ba. Yanzu in kai ɗin ka mutu, su ɗin za su dawwama ne a wannan duniyar? Babu wani wanda zai dawwama. Ranar da Allah ya anshi ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu na mamaki ya ma za a yi a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Amma duk da haka Sayyidina Abubakar Ya shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ɗakin Aisha inda manzon Allah ya rasu, ya buɗe fiskar manzon Allah, ya tabbatar manzon Allah ya rasu, ya taɓa ƙirjin shi ya ji babu numfashi, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a, ya yi mai salati, ya ce kai mai tsarki ne hayyan wa mayitan. Sannan ya fito ya hau kan mumbarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi huɗubatul haja ya kai ƙarshe, ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake ibadan nan ko yake bautan nan domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yau Annabi Muhammad ya koma zuwa ga Allah. Wanda kuma Allah yake bauta mawa, to Allah rayayye ne baya mutuwa. Ya kawo muhalli shahid, wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutil inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a fa sayajzi Allahu shakirin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. ‘Yan uwa, duk yanda rai ya daɗe a duniya zai mutu kuma zai koma zuwa ga Allah. Wani malami ya ce walau ishta alfan thumma alfaini ba'adaha wala budda min yawmin tasiru ila alqabari. Inda zaka shekara 1000 a duniya, in ba su ishe ka ba a sake ƙara ma shekara 2000. Ya ce wala budda min yawmin tasiru ila alqabari, ba da makawa akwai ranar da zaka koma cikin kabari. Wani malami yana nuna cewa zaka ga ɗan adam yana alfahari a kan doron ƙasa saboda wata ni'ima da Allah ya yi mai, ko ta mulki, ko ta kuɗi, ko ta karatu, ko wani abu mai kama da wannan. Kana fiha wa ulbisa ba'du sawbil intiqali wa ba'da rukubihi al-afrasa tihan yuhada baina a'naqir rijali ila qabrin yugadiru fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Yace mutum yana mutuwa wa urriya an siyabin kana fiha, sai kaga an tsiraitar da shi daga tufafin jikinsa, ai mai wanka. Bayan an gama wanka sai ka ji masu wanka na tambaya an so mai ɗinkin. Ba irin kayan jikinka ko irin kayan jikina ba, a koko ne ko alawayyo. Ya ce wa ulbisa ba'adu saubul intikali, daga nan sai a sa mai tufafin tafiya lahira. Ya ce in aka sa mai wannan kaya bayan an mai sallah, sai ka ga yuhada baina a anaƙin rijali, ana mimmiƙa shi tsakanin wuyayen mutane. Ina za a kai shi? Ya ce ila kabarin yugadiru fihi fardan, kabari za a kai shi shi kadai. Na'a an aqrabihi wa an mawali, ya nisanci ‘yan uwa, ya nisanci dukiyar shi. Allah sarki, ɗan adam abin tausayi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, cikinta za mu mayar da ku, kuma a kanta za mu sake tayar da ku wani lokaci daban. Don Allah ‘yan uwa musulmi, ta Allah don girman Allah mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara harkar zumuncinmu, mu gyara harkar kasuwancinmu, mu gyara harkar makwabtakanmu, mu riƙa girmama junanmu, sharrance-sharrance da cin mutuncin juna da ɓatanci tsakaninmu, don Allah don girman Allah mu ƙoƙari mu bari, mu kyautata kyakkyawar alaƙa tsakaninmu. Allah muke roƙo ya ji kan malam, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa. In an zo an rufe gawa kamar haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa istaghfiru li akikum was'alu lahu at-tasbit fa innahu al'ana yus'al. Ku nema ma ɗan uwanku gafara, ku roƙa mai Allah, Allah ya bashi ikon ansa tambayoyin da za a yi mai, domin yanzu haka yana nan ana mai tambayoyin da ake ma wanda ke cikin kabari. Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.